Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin za a ji cewa wasu 'yan sanda sun gurfanar da wani mai gadi a gaban kotu bisa zarginsa da yin dogon hannu akan wani zarto na mai gidansa da ya ce ya saya shekaru 40 da suka wuce. Yayin da shi kuwa wani matashi ya samu gurbi a gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da yawon shirbici da kuma shan miyagun ƙwayoyi. Ita kuwa gwamnatin tarayya ta buƙaci dukkanin daraktocin ƙasar nan da suke kan matakin albashi na 17 da suka wuce shekaru 8 suna aiki da su rubuta takardar ajiye aikinsu. Babbar magana, wai an ce da makasau bawa. Wata tsaleliyar baturiya ta ce wanda take so ta rayu da shi a gidan aure shine bakar fata. Ko me baturiyar ta gano a jikin bakar fatar? Duka waɗannan har ma da wasu za su zo muku a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Bari mu yaye labulan shirin a wannan lokaci da korafin mazauna yankin Yahaya Gusau, inda suke ci gaba da kokawa game da lalacewar titinsu, wanda suka ce hakan kan haifar musu da haɗura a wannan lokaci na damuna. A cewar al'ummar yankin, a irin wannan lokaci sukan shiga mawuyacin hali idan aka samu saukar ruwan sama. Mazauna yankin sun shaida wa filin Inda Ranka cewa sau biyu kenan ana aikin gyaran titin, amma wane tudu wane gangare ya sake lalacewa. A don haka ne suke kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma masu hannu da shuni a wannan yankin da su kawo musu ɗaukin gaggawa, ko dai sa fita daga halin da suke ciki.
To gyaran gaskiya bai kyau ba. Idan tirela ma za ta wuce sai kiga kamar za ta rubuta kan mutane.
Kwanaki sun zo sun gyara shi, bai je ko ina ba sake lalace. Manyan motoci na bi. Mu kira da muke yi kawai a zo da a gyara shi kawai ya zama mai lafiya lau. Dan ana samun haɗurra ma wurin.
Babban mota ce ta hau kawai ta talati, tana hawa ba ciko mai kyau ba wani mai inganci, kuma aka zo still aka sake gyarawa ya sake tuttugowa.
Jim kaɗan da jin wannan koken ne ya sa filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban hukumar gyara tituna ta jihar Kano, wato Karma, Malam Hassan Baba Ɗan Baffa, wanda ya ce tuni suka fara gyaran titunan da suka lalace a faɗin jihar Kano.
Yanzu ma mun fara akan titin Obasanjo kusa Jifatu, kaga ana yanke kwaltar na ƙoƙari a zo fara toshe inda suka farfashe. Musu muke da Allah samu zero pothole a Kano, ko ina an toshe pothole. Saboda haka in Allah da za a samu zero pothole a Kano. Ba jinkirin da zai ɗauka tun da yanzu ana yin aikin, kuma dama shi shiri aiki tun da mun fara an yi planning, an yi shiri za a yi aikin, kuma an fara aikin, kuma za mu ɗauki tituna waɗanda suka lalace birnin Kano da kewaye mu ga yadda za mu gyara su.
Malam Hassan Baba Ɗan Baffa ya ƙara da cewa al'ummar wannan yanki su ƙara haƙuri, domin kuwa aikin na dab da zuwa kansu. Masu azancin magana da yakan ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha rumansa. To har yanzu dai muna kan batun ƙorafin, inda mazauna yankin titin Mai Allo suka shigo da kokensu, inda suka ce a baya ba irin koken da basu kai ba, domin ganin cewa an gudanar da wannan hanya. Amma wani tudu wani gangare har kawo wannan lokaci ba kai ga yin waccan hanya ba. A don haka ne su ma suka shigo suna kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da yawa Allah ya wa annabinsa ya sanya wannan hanya tasa a cikin kasafin kuɗi domin dai a ga an yi ta, ko ta sa al'ummar wannan yanki su fita daga cikin kuncin da suke ciki, wanda har ta kai a wasu lokutan ma 'ya'yansu ba sa zuwa makaranta sakamakon lalacewar wannan hanya. A cewar su, wani lokacin ma idan aka ɗauki mai juna biyu za a kai ta asibiti, to takan haihu akan wannan hanya. Ga dai masu korafin da bakin su.
Sunana Imrana. Daga zarar ka ga hadiri kana wata unguwa, ko ka tafi neman ka, ko ka tafi neman tuwon, ko ka tafi kodugo, to billahi lazi idan ka ga hadiri to cikin ka ya ringa kadawa, ya ringa kada, to saboda ka san kana cikin wani hali, kana cikin masifa. Saboda hanyar nan in ka ga ruwan da take tarawa, motoci su faka, wata ruwa ya shiga mata ta faɗi ta kasa tafiya, wani mai babur ya mutu, hanyar da a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana cikin wani hali.
Sunana da Yasin Marga. Wato wannan hanyar tamu, fi sabilillahi, na wannan layi mai allo, ko ba a yi ruwa ba hanyar nan baka isa kai tafiya a natsa ba, balle ma ka ce zaka goyo mace akan mashin da mai ciki ko akan adaidaita sawu, balantana kuma ka gano hadiri. Yanzu mu idan muka ga hadiri, rige rige muke da hadirin, mu shigar da kayan mu cikin shago, sannan mu yi gudu mu je mu koma gidajen mu. To ranar nan ma idan muka tsamo wani yaro a wannan nan jikin gadan nan, wani yaro dan makaranta ya zo wuce, ruwa ya jayi haka.
Safiyani Isa shine wakilin mai unguwar wannan yanki, ya ce sun daɗe suna kai kokensu ga mahukunta, amma har kawo wannan lokaci ba a kai ga gyaran hanyar tasu ba, wanda ya ce suna shan bakar wahala a duk lokacin da aka ce an samu ruwan sama.
Idan aka yi ruwa ba ma iya shigewa daga cikin garin nan. Matanmu idan suna sa juna biyu, idan mun tafi asibiti za su yin wahala, babu hanya tsakanin da Allah. Dan Allah muna taimakon gwamna, ka taimaka mana, gwamna mai adalci, da Geza da Gabasawa da Kumbotso da Nasarawa da Wara da mun haɗa boda. Dan Allah dan Allah muna kuka da kai gwamna, ka taimaka mana, kai mana wannan aikin hanya ba dan halin mu. Dan Allah dan Allah mun kai kuka wacin ba ai mana ba. Idan aka yi ruwa ba ta hura ba, sai dai a samu a tsanga tsallaka da mutane, dan kama hannun yaro a tsallaka, ko dan kwale-kwale ka tsallaka da shi, ko a hau jaki a tsallaka da shi.
Sai dai binciken da filin Inda Ranka ya gudanar ya gano cewa wannan hanya ta Jar Kuka zuwa Mai Allo da ke yankin ƙananan hukumomi guda uku da suka haɗar da ƙaramar hukumar Kumbotso da kuma ƙaramar hukumar Nasarawa sai ƙaramar hukumar Gezawa, an ba da aikinta tun a lokacin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe, amma wani tudu wani gangare, har kawo lokacin da gwamnatin ta shuɗe ba a kai ga cimma wannan aikin ba. Sai dai a kwanakin baya mun jiyo shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, yana cewa duk wani jami'in gwamnati da aka samu da almundahana to hukumar ba za ta ƙyale shi ba. Wataƙila ko Muhuyi Magaji Rimin Gado ya manta da aikin wannan hanyar ne. Abin da ya jira a gani shine zuwan da komowar. To wannan kenan. Yanzu kuma sai batun wani manomi mai suna Jafar Lurwanu da ke zaune a Rahama Rawuna, ƙaramar hukumar Bebeji a nan Kano, wanda ake zargi da yin miƙar da ta wuce tsayinsa ta hanyar yin fatali da kullun ƙosan wata mata mai suna Jamila da ke toye ƙosai. Da fari dai ta bahuwa ce ta rarako matashin Jafar Lurwanu, wanda hakan ta sanya ya garzaya wajen Jamila mai ƙosai da zummar ya yi hani'an, sai dai hakansa bai cimma ruwa ba. A dan hakan ta ce ba za ta bashi koko da ƙosai ba har sai ya bata kuɗi a hannu. Wato dai lakadan ba ajalan ba. Kasancewar al'adarsa ce idan ya karɓi bashi baya biya. Da jin wannan labarin ne sai matashin ya fusata, ba kuma tare da ya yi dogon nazari a kai ba. Sai ya sa ƙafarsa ya tunkuɗe ƙullun ƙosan ya zubar. Ya kuma sake juyawa wajen man tuya ƙosan, nan ma ya hamɓarar da shi har ma ya ƙona yaron ta a ƙafa. Hakan ta sa aka gurfanar da shi a babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Kafin Mai Yaƙi da ke yankin ƙaramar hukumar Kiru, ƙarƙashin jagorancin alƙali Usman Haruna Usman. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, Sajan Sale Usman, ya karanta masa ƙunshin tuhumar da ake masa, nan take ya amsa. Har ma ya ƙarin bayanin cewa ransa ne ya ɓaci lokacin da zuciyar shi ta kai shi ga aikata wannan ɗanyen aikin. Duk da dai ya nuna nadamarsa a fili bayan gurfanar da shi. A nan ne kotun ta yi umarnin a sake tsare shi a gidan gyaran hali har zuwa ranar 4 ga watan gobe na shekarar 2023. Shi kuma yaron da ya ƙone a kai shi asibiti. Daga ƙarshe dai an danka shi a hannun jami'in gidan gyaran hali Zakariya Abdullahi Kurawa don ya kai shi sabon gurin da kotun ta yi masa. Allah ya kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To anan kuma ƙungiyar bijilante da ke Unguwa Uku Arbamiya ce ta samu nasarar cafke wani matashi da ke sayar da ƙwayoyi da kuma makamai samfurin ɗan buda. Wakilin mu Zakariya Adamu na da ci gaban labarin.
Ƙungiyar ta tabbatar da kama matashin ɗan kimanin shekaru 20 mai suna Zakariya Abubakar da laifin sayar da miyagun ƙwayoyi da kuma makami. Ahmad Usman shine mai magana da yawun ƙungiyar ta Bijilantin, ya tabbatar wa filin Inda Ranka da faruwar lamarin.
Mun kama Zakariya Abubakar, mazaunin Walawai Gidan Kwari, wanda ya daɗe yana zuwa Unguwa Uku yana siyarwa da matasa miyagun ƙwayoyi. Lokacin da yake sayar da ƙwayoyin, jama'ar unguwar suka sanar da mu, da muka je muna ƙoƙarin kama shi ya zaro mana wuƙa. Cikin ikon Allah muka kama shi da wuƙar da ƙwayoyin da cinikin ƙwayoyin.
Shi ma matashin da ake zargi ya amsa tuhumar da ake masa.
Ina sai da ƙwayoyi Exol da Diaza, yanzu haka shekara ta 20, amma kuma an kama ni da ƙarfe bayan wa'annan ƙwayoyin ma. Amma ina roƙo dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, in dai har na sake, duk abin da aka yi min ni na siya.
Mai magana da yawun ƙungiyar ta Bijilantin na Unguwa Uku Arbamiya ya ƙara da cewa da zarar sun kammala bincike za su miƙa shi da hukumar hana sha da fataucin miyagun.
Ƙwayoyi domin faɗaɗa bincike a kansa.
To an gaida Zakariya, Bahaushe dai yana cewa duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Can kuwa daga kotun majistret da ke zamanta a No Man's Land, 'yan sanda ne suka gurfanar da wani magidanci bisa zarginsa da yin dogon hannu akan wani zarto na mai gidansa, wanda ya ce ya saya sama da shekaru 40 da suka wuce. Wai, wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da wasu.
'Yan sanda ne da ya sa gurfanar da Ja'afar Lawal a gaban kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan bisa ƙunshi tuhumar sata. Lawar gwamnati mai gabatar da ƙara Barisa Asama'u Dalatu Gwarzo ta buƙaci a karanto masa kunshin tuhumar, kotu kuma ta umarci jami'inta Awwal Abdullahi da ya fassara masa, kuma nan take fassara masa. Bayan karanta masa tuhumar, nan take ɗaga hannu in shaida kotu cewar zargin da ake masa na satar zarto ba haka lamarin yake ba, shi dai gadi yake wa mai ƙara kuma ya hana shi kuɗinsa har na watanni 3, shine kuma ya biyo shi da wannan maganganu. Kuma zartan da yake magana a kai ya sai shi naira 50,000, zartan ya kai kimanin shekaru 42 a halin yanzu. Tun da fara dai mai gidan nasa mai suna Mr. Uche shine ya ƙararsa, ya ce ya sace masa wani zarto wanda ya siye shi naira 50,000 tun shekarun baya. Daga ƙarshe kotun ta sanya shi a hannun beli, inda ta umarce shi da ya samu wanda zai belin nasa ya karɓe shi.
To an gaida Baka Noma. Har yanzu dai muna batun abin da ya shafi kotun. Amma a jihar Kwara, inda wata kotu ta yanke wa wani mutum hukuncin kisa ta hanyar rataya, bisa samunsa da kashe makocinsa ta hanyar yin garkuwa da shi. Wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi na da ci gaban labarin.
Kotun ta yanke wa mutumin mai suna Muhammad Kazim hukuncin kisa ne bisa zarginsa da laifin kashe makwabcinsa mai suna Olukose Ojo Olushola kwanaki 2 kafin aurensa a Ilori, yayin da suka haɗa baki da wasu mutane huɗu a shekarar 2021. Mai gabatar da ƙara a shari'ar ya gabatar da shaidu tara a gaban kotun. Da yake yanke hukuncin, mai shari'a SM Akambi na babbar kotun jihar Kwara da ke zamanta a Ilorin ya samu uku daga cikin waɗanda ake zargi daga cikin waɗanda ake tuhuma da laifuka guda huɗu da ake tuhumarsu da shi na sanadin mutuwar Olokose. A nan ne mai shari'a ya yanke wa Muhammad Kazim hukuncin kisa ta hanyar rataya, inda sauran abokan aika-aikar nasa aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari tare da tarar naira 100,000 kowannensu bisa wasu tuhume-tuhume na daban.
To an gaida Zinnira Garba Baban Ladi. To anan kuma gwamnatin tarayya ce ta buƙaci dukkanin daraktocin ƙasar nan da suke kan matakin albashi na 17 kuma suka wuce shekaru 8 suna aiki su rubuta takardar ajiye aikinsu. Hakan dai yana kunshe ne cikin wata sanarwa da daraktar harkokin gudanarwa na ma'aikatar kuɗi ta tarayya Mariya Rufa'i ta fitar, aka kuma raba manema labarai. Sanarwar ta kuma ce hakan na cikin sabuwar dokar ma'aikata da aka sabunta a watan Yulin shekarar 2021 da ta umarci kowane darakta da ke kan matakin albashi na 17 ya kuma kwashe sama da shekaru 8 yana aiki ya ajiye aikinsa. Sanarwar ta ci gaba da cewa manyan daraktocin da za su ajiye aikin nasu da su mika dukkanin takardun ma'aikatan da suke aiki ga sakatarorin ma'aikatan nasu ko kuma sashin gudanarwarsu. Yanzu kuma za mu je ga wata tsaleliyar baturiya son kowa kin wanda ya rasa, wanda ta ce tana neman abokin zama na aure, amma fa sai ya kasance ɗan Afirka baƙar fata. Wakiliyarmu Aisha Ahmad Yuguda na da ci gaban labarin.
Baturiyar son kowa ƙin wanda ya rasa ta bayyana soyayyarta ga Afirka, inda ta bayyana nahiyar a matsayin ta musamman. Matar mai suna Resti za ta so ta yi tattaki har ƙasashen Afirka da dama kamar su Najeriya, Uganda da kuma Kenya. Resti mai mutane kusan 6,000 a kan dandalinta na TikTok da take ɗora bidiyoyi, inda a yanzu tana da bidiyo sama da miliyan 4. Kwanan nan ta yi wani faifan bidiyo tana yaban nahiyar ta Afirka, kuma ta samu tsokaci da dama daga 'yan Afirka. Wani sashi na hannunta ta sadaukar da shi ga Uganda, kamar yadda ta nuna ta a lokacin da ta ziyarci ƙasar. An tambayi Resti ko an yi wuf da ita ko kuma har yanzu ba ta yi aure ba, kuma tana da damar ƙulla alaƙa ga mazan nahiyar Afirka don neman soyayyarta.
To an gaida Aisha Ahmad Yuguda. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar Khadija Aminu wadda take fama da lalura. Kuma mahukuntan asibitin Aminu Kano suka ce sai ta biya naira 37,000, wanda ta ce ba ta da wannan kuɗi, a don haka ta shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka mata.
A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wata baiwar Allah mai suna Hafsat Adamu da take fama da lalurar ido, wanda mahukuntan asibitin Makka suka ce sai ta biya ₦5,600, ta ce kuma ba ta da wannan kuɗi. A nan kuma takardar wani bawan Allah ne mai suna Musa Abdulhamid Ali da ya samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero, wanda mahukuntan wannan jami'a suka ce sai ya biya ₦115,000, ya ce kuma ba shi da wannan kuɗi. A don haka ya shigo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka masa, da fatan za a tare a agaza musu baki ɗaya. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi har ma da Zakariya Adamu. Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimurin sada ni da ku. Ni da na shirya na gabatar, Abdulkadir Yusuf Gwarza, nake cewa da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.